Salamu alaikum. A'a, ke, menene haka? Ina sallama ki ansa ba za ki ansa ba? Kaga shiga ta banza, wannan me kike wasa da shi haka?
Chatting nake yi, baba.
Chatting, chatting. Ni na taɓa jin ma an faɗi wani abu chatting. Ke saurara. Ki gaya min magana in ji. Ke yawa gara da kika fito. Menene wannan take yi?
Kayan su ne na zamani, malam.
To, zamani ko?
Ƙwarai.
To mu 'yan zamani ne. Kin taɓa ganina da wannan abun?
Amma ba 'yan zamani ba ne, amma ita 'yan zamani ce.
To.
Ka gode ma Allah da ma aka sai mata wannan abin mai tsada. Tana ma wasa da shi ka zo ka same ta, ya kamata kai farin ciki.
Nawa ne kuɗin shi kan in yi farin ciki? Nawa ne kuɗin shi?
Ke nawa ma kika ce min ne?
5,000.
5,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake zaji ya karyo mun. 5,000. Ke yanzu kin taɓa gani na da 5,000? Eh, na taɓa kama 5,000 kika ganta a hannuna ina wani abu da ita?
Malam, Allah ne bai baka ba. In ya baka za ka riƙe.
To shikenan, kuma sai a sai wa yarinya abin 5,000. Wane ne ya saya? Waye ya saya? Ke shiga tuka banza. Muna magana, wato ihun banza muke yi kenan. Sakarci muke yi a nan. Aje aje wannan abu. Zan karɓe in buga ta da bango. A'a, saboda kawai ke saboda ɗaurewa ƙarya gindi, wato duk ina tuka ke kina bi kina warwarewa kina. Ina so in ba yarinya tarbiyya, ke kina bi kina warwarewa.
Abin da nake nufi ne.
In fahimci mi? Saurayi yana sai mata abu, tana zuwa da shi abu mai tsada. Yanzu ya sai abu mai tsada ya bata, duk abin da yake so ita za ta iya mai gardama ne? In da gaske yake, in santa yake yi, sai ya turo iyayen shi su zo su same mu a zauna a yi gemu da gemu. Amma ba wannan sakarcin banzan ba a rariya ana kashewa yarinya kuɗi. Ni ba zan sa ido in kalli wani abun ba. Ai ba da haka na neme ki ba, ba da haka na kawo ki gidan nan ba. Ashe kenan duk abin, duk hakilan da muke yi, duk abin da nake yi, ashe ke bi zaki kina warwarewa. Na yi a banza kenan, a tutar babu. To wallahi ba zai yiwu ba.
Malam, ka haɗa da na yanzu. Abu da dai ka faɗa ka ce ta turo ɗin nan, wannan na yarda da shi, amma in akan lokacin mu, kar ma ka haɗa da zamani na yanzu.
To ni dai wannan ita ce doka ta a gidan nan, kuma dole haka za a yi. Ya turo iya, in kuma ba haka ba, ni na san abin da zan yi. Ai ke kin san ni, kin san yadda nake. Haka kurin.
To, ke kin ji abin da ya ce. Don Allah ki yi ƙoƙari ki fidda ni kan hanya. Kin ga duk ɗaure miki gindi da nake yi, ba na son in ga ranki ya ɓaci. Kuma idan na biye miki kan zo in ji kunya. Don Allah don Annabi ki ce wa wannan saurayin naki ya fito. Kin ji abin da babanki ya ce. Ni ma na fi yarda da maganarsa. Kin ji?
Ya Allah, wai ina zan kai ki ne tun da ina ta yawo da ke, ni fa na gaji fa.
Wallahi ni ma ban san inda za ni ba, ni ma fa baƙuwa ce a nan, ba inda na sani wallahi.
Kuma haka nan baki san ko ina ba, ni ki nuna min kawai inda zan kai ki a jiki, ni na gaji.
To malam, ban san inda za ni ba, ya kake so in maka? Dan Allah ka yi haƙuri.
Ni kawai ni na gaji ne wallahi, tun da ina ta yawo da ke, ina ta yawo da ke, aiki na fa nake yanzu, ko ke kin san aikin nan namu fa yanda yake.
To kai kwana, sai in ka ga kwana sai ka tsaya sai mu shiga gaba.
To shi ke.
Kika ne ki ga mana inda kike nema mu nuna miki.
Ba ɓata ne ba.
La, na ɗauka ɓata yake, da kin ga mana inda kike nema ai sai mu nuna miki.
Wallahi ba ɓata ne ba, masauki nake nema.
Au, tunda kin ce kina neman gurin masauki ne, to mu jami'ai ne mu na hulɗar da farmasiya masu nuna wa jama'a gurin zama na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Alhaji Umar mai masaukin baki. Ai da ba dan an yi sara akan gaba ba, ai da zaki daɗe kina wahala.
Ke bai wa Allah, Allah to ba zai ki gode wa Allah.
Manya.
Na gajiya.
Assalamu alaikum.
Lafiya na gajiya.
Wallahi da kwana biyu.
Lafiya na wallahi.
Ya aka yi?
Ya na ganku da Ba kuwa kuka ne?
Wallahi tallahi. Ce masauki kike nema a taimaka miki.
Wallahi.
Kin san an riga an ce duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Kwarai kuwa. Kuma ni a gani na ma.
Amma kuma ba kuwa sai ina za ku kai ta?
Masauki za bata.
Gidan mai unguwa?
Gidan
A tsaya da Allah tsaya. Ita baƙuwa in aka yi kamar wannan baliga tana da iyaye, tana da ƙanne, tana da yayye kamar yadda kuke.
Mu da
Kamata ku kai ta gidan mai unguwa ko daga ci.
To.
Ta kwan a can alabayi da safe sai ta dora daga inda ta tsaya.
To dan sanda.
A ba magana dan sanda, gaskiya ce.
Gidan sanda wanda ku san
Yanzu ina za ku kai ta?
Gidan ku za mu kai ta.
Ne zan dai ɗakin ku ɗaya.
Shi ne nace Shi ne nace gidan ku za mu kai ta.
Ɗakin ku ɗaya katifa. To ku kai ta.
Ha.
Ni zan wuce.
To, je ki Allah.
Allah kiyaye.
Allah ba da sa'a. To, lalle ka. A je ba komi. Allah kiyaye.
Dan yarinya kawai muka kai mana fanci fanci.
Ana fi gaba.
Haba Allah. A bai Allah. Kun da hankalinki. Kin samu sauƙi. In ma kina da wata wacce kawaki ce tana neman masauki, ki gaya mata ta tattayo ta samu masauki.
Ki kawo ta, duk za mu iya da su.
Mu jami'ai ne na hulɗar da farmasiya na ba da masauki.
To na gode.
Zo mu tafi kawai. In dai guri ne kin
Ai wato kin gane ko?
In kina da 'yar uwa ma ki gayyato ta.
Wallahi ki kawo.
Ki mata waya ki ce ta zo ta samu guri.
Wallahi duk kowa za a iya da shi. Ba ki da matsala nan.
Akwai gurare kala kala.
Wallahi ba ki da matsala. A yan mata yanzu nan wurin ki saki jikin ki ki huta. Ba komai. Wallahi nan kamar a gida kike. Ai mu masu masaukin baki ne. Ai duk wanda ya rasa masauki mu ɗin nan za mu bashi masauki sosai. Kuma ya huta. Ai taimako yana da daɗi wallahi. Wallahi taimako daɗi ne da shi.
Kwarai kuwa.
Kuma da akwai ban ɗaki in kina so ki je ki shaƙa wanka. Ki dawo ki kwanciyar ki.
Kwarai kuwa.
Ba komai wallahi.
Kwarai kuwa.
Wallahi Allah.
Bari in zagaya ba.
Gashi nan da akwai ruwa a ciki. Yawa.
Akwai ruwa in ma kashi zaki ki kashin ki ba wani abu. Ba wani abu.
Kai abokina. Jima.
Eh.
Ko za ka ɗan basar ne ka
Ba sai kamar ya.
Kakka min wulaƙanci da Allah da Allah ka ɗan basar da Allah. Wannan ba
Ban gane basar ba. Ban gane basar ba.
Ta ji.
Ta ji mana. Ɗauka ne fa yanzu da ka kawo ta ma da muka shigo ta da ka ci to abokina sai an jima.
Waye sai an jima?
Kai yin mana.
Da yake ni daga tari aka sha ni kenan.
Ni daga tare aka sha ni. Shikenan kuma sai in baka da ita.
Za a raba kashi da cokali.
A raba kashi da cokalin.
Za a raba kashi da cokali.
A raba da cokalin.
Haba da Allah ka ga.
Billahi da azika ka.
Da ka ga.
Kai.
Ka san ni fa ba zan nemi jagwalgwalan kai.
Ban gane jagwalgwalan ba.
Jagwalgwalan ka ma.
Ga dan garniya ku?
Ina.
Ga dan garniya. Fina iya kai ba mu iya fiya kai fina iya kai ba.
To kaga tunda abin ya riga zo da haka a raba girki.
Ina zuwa ba wani raba Eh, ba wani raba girki.
girki na da girkin ka.
Kawai kura za a yi.
Kura?
Eh wallahi a rubuta da takarda a rubuta nan ma.
Da ta kwaso tafiya ka jin gama.
Ai abin ya ai dima dima ce yarinyar nan. Gida. Ta sai bayan sati sai bayan kwana biyu.
Da wani rage mata girma kake yi.
Ba wani rage aka ake guda.
Me ne sai a rawar takardar kake yi an ɗauka? Kai ya sun yi ban yadda ba.
A alƙur'anin Ubangiji sai ka yadda abadan.
Yanzu yaushe ne girki na kenan?
Jibi. Yanzu ne nan zan yi firamare in yi sakandare in tafi.
Da alƙur'an ba yanzu ba za a nemi jagwalgwalan ka wallahi.
Ban ga da yake fira iyakai.
Kuma yanzu jagwalgwalan ka.
Shine ne.
Da ai zan taho. Wai an wai kin dawo? Kai kai kai. Ai na ga alama kin dan gaji ko? Ko za ki bi ni yawo ne?
Ya mutum ya ɗebo gajiya. Gwargwargwargwar ne mota.
Wallahi tallahi. To shi kenan dai za mu shigo. Eh?
A'a, ya ki tafi ki bar shi. No, zan ta ki kwance ki. Mu kwanta. To abokina, sai an jima. Jami'in gyara nan. Kai, aikin shi hanya. Kokari zan yi in samo miki RVC ki ɗiba ki gyagyaje baccin nan, ko ba gaskiya ba? In kin tashi a fasa miki kwai kamar guda 46 ki ci da rana, ki ci da dare. Idan aiki ya aiki kuma ki kuma ƙara.
Haji dan Malam.
Nafi'u.
Ina?
Ina za ka je ne aka ke ta sauri?
Kai, ka kalle ni kawai. Yanzu nan da ka ganni gidan mai gari zan tafi. Su Umar ɗin nan kawai sun kwaso wata yarinya. Wai za su kai ta masauki suna can tudun kurna? Wai za su kai ta, na san dai wani gida ne kawai gurin makwancin za su kai ta. Akan me?
Abokina.
Nan da ka ganni ina sauri zuwa zan gidan mai gari. Ko ne in je in gaya mai ya ɗau mataki.
Abokina, ka yi haƙuri. Yanzu idan ka ce za ka tsananta, sai su tsane ka, su dinga ganin ka sa musu ido.
Wallahi gwanda su tsane ni. Ai baka gane ba, mu za su bata suna mu matasan garin, saboda an san mu tare muke da su.
Abin da nake so ka gane a nan, wallahi duk tsitsin da ya kira ruwa shi ruwa zai daka.
Zahiri, amma dai ka duba abin nan ba.
Duk ɗan da ya ce uwan shi ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Zahiri na san haka.
Haka ya shiga daren nan wallahi. Ka kwantar da hankalinka, kana nan. Wallahi za ka ji labarin
asirin sa. Ban haɗu da kai ba kawai gidan mai gari.
Ka yi haƙuri.
Wanda ya haɗo ni da yaron yi mu je in nuna mai. Dan suna can sun tafi da ita.
Ka yi haƙuri. Za su Ka yi haƙuri, za su riƙa ganin ka samu su ido.
Yanzu kai in je kenan?
Yanzu abin da muke so da kai, kwantar da hankalinka, mu je karka na bakin kasuwa su.
To.
Hello baby na. Ina wuni? Ya gida? Kwalliya? A'a, ki tsaya ki gama kwalliya ki a tsanaki. Ai na san ni kike wa. Zan iya jira sai kin gama kwalliya ki a tsanaki tsaf ki zo ki same ni, ina jira ki. To na gode. Ki gaida su mom.
Babban yaro.
Sweetie.
Sai yanzu ka ƙara su, tun ɗazun ina jiran ka.
Ai na ɗan tsaya ne ɗan gaggaisa da mutane, kin sani da jama'a. In na fito ina hi wannan, ina hello wannan, da lafiya, sannu da zuwa, kullum aikin kenan.
Ya kake?
Lafiya.
Kwana biyu.
Alhamdulillah, mu tafi. Shiga mu ci.
Eh lallai na ganka, na ga abin da ake yi, bari in shiga gurinta. Ai dama abin da nake ta faman kwakwa.
Wato ina jin ta ma fara fita ma bata gaya mun ba. Ya ta yi laifi, uwa ta yi laifi, sai sun ɗora min hawan jini. Na ga alama a gidan nan. Na zo ran nan na yi sallama, yarinya bata ansa ba. Ke ma yanzu na to shi A'a, shikenan, na miki uzuri.
Na zaga.
To amma kada ki manta, kin ji abin da nake taɓa batu a kan shi kullum, kina ganin kamar ni mai masifa ne, na hana yarinya ta saki. To yanzu ga irin abin da nake tsoro na.
To me aka yi?
Ganin ido na, ganin ido na, ba wani ban labari ba, yarinyar nan ta shiga mota da ita da wannan yara, ya tuka ya tafi da ita.
Ta wace yarinya?
Haka ake yi.
Ladidin?
Yara nawa gane mu a nan gida? Kuma yanzu ke wannan abin dariya ne a gurin ki.
Malam ki.
Ba ma za ki ji haushi ba, ni bakin ciki ya Na zo in ga
To saurara. Allah ya huci zuciyarka. Sun je sayan anko ne na auren Shafako, kuma ko bai zo da moto ba nan gida. Zai ba ta kuɗi ta je ta siyo anko.
To tsaya. Tsaya.
Aje, aje.
Tsaya, dakata, dakata, ba zan amince ba. Wannan abun ba zan amince da shi ba.
Da haka ɗin ma.
Ai sosai kuwa. To wa za a kira mu? Shikenan mun zama sakarkaru, muna kallo yarinya mu sai a ɗauke ta a mota sai a tafi da ita. Shikenan, ai tana da saurayi mai mota, zai sai mata anko, gidansu ba za a yi mata ɗinki ba. To ni ba zan amince da wannan sakarcin da aka shigo da shi ba, wallahi ba zan amince ba. In ga yaro ya ɗauki yarinya ya tafi da ita haka nan ba alaka komi.
Malam.
Sai wani wai bini bini soyayya.
Dan ya ɗau abarsa?
Tashi ce.
Ya tafi da ita? Ya sun je sayan anko?
To waye bashi? Uba dai shi ke ɗaurawa ya shi aure, shi ke bayar da aure, ba uwa ba. Ni kuma ni ne uba, ni kuma ban ba da ba. To kuma yaushe za a ce ya ɗauki wai a bashi? Ke baki jin kunya ma yanzu gari ya ji kina sha ai a bashi shikenan.
To kunyan me zan ji malam, san tafa yake yi.
Yana da mota. Inna lillahi.
San tafa yake yi.
To da Allah dakata, wannan sakarcin da aka shigo da shi ba zan amince da shi ba. Daga yau sai yau wallahi ke zan dora, zan na sanya takunkumi daga yanzu nan, kuma za ta dawo zan haɗu da ita. In an ce ta yi marmarin sake shiga motar wani ya ɗauke ta ma ya tafi da ita, ita ba ta ƙara ba. Kuma na sa takunkumi, fita sai na ga dama, sai lokacin da na ga ya dace, sai da irin shigar da na ga ta dace. Yadda zan tsaranki haka nake tsaranta. In za ki taya ni mu yi tsaron, in ba za ki taya ni ba, ni kaɗai na ishe ku, zan tattara in tsare ku, kuma sai na ga kun tsaro. Ba zan sa ido ina kallo ana nema a shigo da lalata. In ya turo iyayen nashi su zo a tattauna a ɗaura aure, ta tafi can, duk abin da za su yi su je su yi. Amma a yanzu tana a ƙarƙashin ikonmu.
A cikin takunkumi ma ba makaranta kenan, ba zuwa
Muna iyayen makaranta. Wannan koke dole ki je makaranta, kuma da amincewa ta ne. Kawai yaro ya ɗauki yarinya ya tafi a ganin ido na an gani, ke kuma in zo kina dariya, kin nuna abun ma ke kawai ma bai ma dame ki ba, babu abin da ya miki zafi, ke kawai shikenan zamani zamani. Ba ki ko jin kunya, ke kina takama da kina cewa wai zamani, kuma mu ba 'yan zamanin bane, kuma sai mu sawa 'yan zamani ido su yi lalata. In sun yi abin da ya daidai shikenan sai a karɓe shi, amma zamani in ya zo da abin da bai dace ba, kuma saurara ma.
Kuka ce kana cin mun giginya.
A'a, to me yayi zafi? Idan ma kuka ce ko giginya ce, da ni da kai babu mai ita.
Eh.
In ta faɗo masu da ƙwari su ci.
Waye wannan?
Me na
Ni nan zaman da nake, abin da nake jira kenan. Kallo mangwaron can kuma.
To ai ba ga wasu mangwaron ba har sun lalaye.
Mutane ne mana aikin banza. Aikin
Lafiya kai kuma?
Wai za su ce mutunci in sayi ganin fa an yi baki, sai na ce bari in dan sayi wannan in je ni ma a gudu tare a tsira tare.
To.
Amma wajen rashin mutunci wai suka kama min wulakanci Bosho da Mahmud.
Kar da zancen gwaza, kai wani irin mutum ne kai da Allah da Annabi. Haba. Ya za ka ringa bari kana zuwa wajen su Bosho suna maka wulakanci akan mata, bayan yaran gasu nan ko ina ana samu sagarin nan? Haba da Allah.
A'a, ba haka ake.
Allah bai kamata ba, wannan ba can banza ne ai.
Wai ni za su dubi ƙwayar idanuna, wai Bosho ya ce da ni wai kanwan baba su ci. Gwagwaro ya
Ka ji ko? Kai suka mayar goban. Wallahi kai suka mayar bakon.
Abin da nake so da kai, ba kamata yayi ka dinga ziga shi dan ya je aikata barna ba. Abin da ba zai aikata ba alkhairi bane, barna ne. Saboda haka kamata yayi ka bashi shawara, ka ja hankalin shi akan cewar kada ya aikata. Hakan ma da suka yi ai yayi kyau.
Shawarar nake bashi,
Sai ka bar su, sai ka ɗauki abin da ka siyo ɗin kai maka je kai wata. Ka tsaya kana wulaƙanta kanka a banza. Ba za ka daina irin wani abun.
Ba za ka da abin da na faɗa ba kenan.
Kai ba ma san munafurci.
To bari in gaya ma abin da annabi ya ce. Shi abin da zai aikata wannan fasadi ne. Idan ka taya shi ya je ya aikata fasadin, kai ma kamar kayi ne. Auren nan cewa aka ku je ku yi aure, ku auri mata ɗaya, biyu, uku, har huɗu. Na menene? To ba ku je ku auri masu mutunci a gidajen su buga su nan. Yan makaranta sai da ku dinga bin na titi. Akan me?
Ya ina ruwanka?
Wannan kaso da za ka kai musu?
Eh, wannan da Allah ba ɗaya.
Wallahi sai.
A'a, me haka?
Wallahi sai.
Kai, ba na son rashin mutunci.
Wallahi.
Allah ka dawo da abin nan.
Wallahi sai.
Wallahi munafiki ba zai sha abin nan ba ni. Abokina.
Na faɗa gaskiya dai.
Haramun ya shanye. A dan Allah bani. Yawwa.
In kun ji abin da na gaya muku, wallahi nasiha ce za ta kuma muku amfani. In kuma kun ce kun ki ji, ku je ba za ku ki gani ba. Allah ya taimaka.
Kai amma fa wani yau ka siya musu lallai wannan ya iya raka asara.
Don wanda je ka sai musu yar kaza ko balangu ko dan tsire haka ko a leda ka kai musu.
A kai ba ko ba ne da inganci. Wallahi akwai daɗi. Allah akwai daɗi.
Ne dai.
Amma tunda mun sha babu komai. Kuma ya zo ya siya musu.
Wai in yi tambaya ba.
Ni ba kullum wallahi rubina ake. Jajaye na rubina, bakaƙe na rubina, wata na rubina.
Kai ne ma Kai ne ma Elvis da ka mutu mata suka tsoro.
Saboda iya munafurci ai shi sa suke rubun nasa.
Kuma Allah ne zuwa yayin rubina.
Ai sun kai kale yan dauda ne.
Wani yi tambaya, wai kai da wannan ka siya kai musu. Amma wallahi da lahiyar ka Wallahi kai
Kai za ka sai kaza, ko balangu, ko tsire, ka ɗebi ruwan wannan yogurt ka ce ka kai musu ko ne fa, ko a leda.
A wani mai inganci ne wannan. Allah mai inganci.
Allah kuma
Allah wa zan tashi. Allah da sakata na gani a wurin kare ƙofar zan.
Saboda me?
Amma da Allah.
Magana kai kare kowa.
To ba zan kare ƙofa ba dan me yasa ba zan zo da wuri ba? Sai bari a kwaran haka ake yi. Kai kana da matsala wallahi.
To kuma sai kai sama ko irin wannan sama ko?
Ba zan to dan iska ne
Da ka haƙura ma dai zuwa an jima ba dai ba
Wai zai bari an jima. Sai kai wurin illa zan zo tukunna ka ji zancen banza na Allah.
To amma ƙara kwana daidai.
A gidan ku haka muka yi da kai?
To me kwana za ka iya kwana kwana uku, kwana huɗu, wata ɗaya da za a yi ba.
To a fara ta A fara ta kaina. Tashi ka fita an zo na ƙara kwana ukun kai ka ƙara.
Kai jama'a, abokina yan nan ya ce billahi da hukun tun da ba kacakar kacakar kacakar.
Kana da matsala. Ni fa kar ka bani labari, ka bari duk abin da ka ji na ji. Allah ka fita. Kan samu matsala. Kai yake damun ka ne.
Akwai wani maganin basir.
Duk na sha abin da zan sha. Tashi ka fita.
Allah.
Allah. Karfa karfa ƙofar ta kasa shigowa kuma.
A ba ya ba.
To na san mugunta irin taka kai mugun ya.
Ce kin taho ma shi.
Babban yaro?
Yaya? Shigo shigo mana.
Ok, in shigo?
Haba shigo mana.
Ta aikin.
Wannan motar fa danke nake shigo ta, ba danke ma ba zan shigo ba.
Allah ya kake?
Lafiya. A kin gani, ni fa gaskiya wannan zuwa da ranar da nake saboda mutane da yawa za su samu ido. Kuma abin da yake tsorata ni a ga wanka na sai a ɗauke mu, sai a kufe mun wanka. Kin ga aka kufa mun wanka an cuce ni, sai a illata ni.
Kai ɗaya ne fa.
Yawwa.
Kai kaɗai ne.
To garin kwafa wankan nan sai a ce a maka illa. Da haka nake so a ce mu samu wani guri mu riƙa koya ni da ke, inda zan nuna miki yadda nake son ki da yadda kike a raina da yadda kike a wajena, in kwatanta miki yadda ake soyayya yadda ya kamata. Ba ojoro. Ko?
Gaskiya ni ma na daɗe ina tunanin haka. Kawai dai ban yi magana ba ne saboda kar a ce na yi azabar kuɗi.
Kai, ai da kin gaya mu, ai ni da ke da ɗaya ne. Ai yadda nake son ki haka ke so na da ke a zuciyata haka nake a zuciyar ki, yadda kike a wajena haka nake a wajen ki. Ai mu duk ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Zaman mu mai hira motar nan is manage. Manage ne.
Kuma ka san me? Saboda shakuwar mu. Allah Umma ba ta da matsala, kawai ta yarda mun duk inda zaka fita da ni. Kawai zaka iya fita da ni.
Well done Umma. Allah irin Allah ya kai Umma. To yadda Umma ta yadda da ni bare ke kuma. Ni na fi so in zo da daddare, kuma da daddare ma ba a nan ba. Mu samu wani guri wanda za mu riƙa zama in kwatanta miki yadda ake harkar nan. Kuma ko da wani abu ne ma ba wani abu ne ni a guri na.
Ai Umma ta gama yadda da kai. Ka karɓi fa wajen
To bare ke kuma. Yanzu mu daga?
Ba komai, mu je.
Bari mu daga da mai ƙarfin.
Babban yaro.
Allah ya.
Allah bar mun kai.
A'a kai. Mutumin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A Ras. Lafiya? Haba abokina. Haba abokina, me zafi haka? Eh? Wucewa fa zan yi fa, tun da fa nake tsaye akan kafa. Kayi tagumi, ban san tunanin me kake yi ba.
Ai wato yanzu nan. Kaga zaman nan da ne?
Eh.
Saƙe-saƙe nake a cikin zuciyata ko da in zama wani gawurtacce ƙasaitaccen ɗan daba.
Eh? Subhanallahi. Ɗan daba kuma?
Ko kuma in nemi kuɗi ko ta wannan hanya don in rama abin da aka yi.
To akan me?
Wai yarinyar nan da nake so wanda na aika kuɗi.
Eh.
Har ma ya ta da kanta wai ta fito ta ci mutunci na ta zazzage ni. Saboda kawai ta fara soyayya da ɗan luhuluhun nan. Wannan wani ƙaton nan, wannan ƙato wannan na bayan layi.
Oh, wai ga nufin Junaidu?
Junaidu shi.
Eh, to.
Saboda shi yana da mota.
To, kai ma banda abin ka dai, haba abokina. To me aka yi da maza? Eh? Menene saboda sun ɗauka sun bashi? Kai wannan ai jarrabawa ce.
Ai Yakubu ɗan majalisa yanzu ya bashi sabuwar mota. Fijo.
Kuma dan Yakubu na ro Yakubu ya bashi mota ya je, kai Allah ya so ya jarraba da wannan abun. Ka gani? Me na tunanin cewa wai haka ringa irin wannan tunanin, kana mugun tunani, kana irin faɗan wannan kalaman fi sabilillahi sa akan mace. Eh? Kar ka manta cewa fa Allah ne jarrabe ka. Wannan ka ɗauka jarrabawa ce. Shi da Allah ya bashi motar ya tafi je ya neme ta, kai ka san yaya Allah zai da kai, kai ma fa Allah bai manta da kai ba. To da Allah kai haƙuri ka ji? Yawwa, kaga fa da fa niyya ta fa in je na gaida inna na biya ta wajen kai kuma na same ka a nan.
Amma ba.
Eh, zan same ka a nan din?
Eh, ina nan.
To dan Allah dan Annabi, amma ba wai zan tafi ba. Dan Allah Ras, kada ka ringa wannan tana-tana. Ka san dai tunani ba yanda baya saka mutum. Ko kar ka je ka jawo kanka wasu cututtuka na banza saboda wannan tunanin naka. Ka dogara da Allah, ka ɗauka Allah ne ka jarrabe ka da wannan abu, kaji? Bari in je in dawo.
Kai, me kake a nan?
Na zo gun Maryam.
To ka gane? Abin da nake so da kai da Allah. Na fuskanci ka daɗe kana dai zuwa wajenta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, kuma bata faɗi ma abin saƙon da muka gaya mata ta gaya maka ba kenan.
Na me fa?
A na ce ka turo magabatanka matuƙar da gaske kake yi aurenta kake so. Ba na son wannan zancen yau da gobe yau da gobe ana yin zance ba shine abin buƙata ba. Ka san ta, ta san ka, kun fahimci juna, ka turo iyayenka sai su zo mu yi magana, sai mu san cewar da gaske kake yi, shikenan sai a shirya magana aure. Wannan kuma ita za ta bayar da dama ka ci gaba da zuwa wajen. Amma matuƙar baka turo su ba, To, na tsai da kai daga zuwa nan ƙofar gidan. Da Allah kada mu sake ganin ka.
To, ba matsala, na gode.
Kuma ba wai wulakanci ba ne ba, wannan shine gaskiya. Ka turo su yi magana, shikenan abin da ake buƙata.
Ba matsala.
Kuma da Allah ko a hanya ban yadda ba mu aike ta ka ganta ka tare ta.
Ba lift kenan.
Kana ganin na yi kama da in yi wasa da kai?
A'a.
To, ko aikinta muka yi bai kamata, ban yadda ba ka tare ta a hanya ku yi magana.
Ta, na gode.
Saboda haka kawai ka turo iyayenka matuƙar da gaske kake. Wannan ita ce magana.
Na gode.
Eh, ba matsala, wannan shine zance.